السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan uku, miladiya 2024. A gabanin mu fara tafsiri, akwai tambihi da kuma tambaya ɗaya ko biyu da za mu amsa. A tambihin da zan yi shine, mun riga mun san cewa a daga yau insha Allah ta'ala za mu shiga goman ƙarshe na watan Ramadan. Yau daren shine daren 21. Wanda da zai yi itikafi, yana so yi itikafin goman ƙarshe kamilan, to zai fara shiga itikafi gabanin rana ta faɗi. Ya zama rana ta faɗi ya riga ya shigo itikafin shi. Wannan ga wanda zai yi kamilan kenan. To a wannan dararraki mun san ana yin sallar tahajjudi. Sallar tahajjud ita ce sallar da ake yi bayan an yi bacci an tashi, shine ma'anar tahajjud. Sallar da mutum zai yi bayan bacci ya farka daga bacci ya yi ta, ita ake kira tahajjud. Kuma ita ce dai sallar tarawih. Tarawih ana kiranta saboda hutun da ake yi tsakanin rak'o'i din. Akan yi wannan sallah a wannan kwanakin na goman ƙarshe na Ramadan. Yawanci akan fara ta tsakiyar dare, wani gurin ƙarfe 1, wani gurin ƙarfe 1:30, wasu ma suna fara ƙarfe 2, kuma ana gama ta zuwa ƙarfe 3, uku da wani abu, har zuwa 3:30 ko 4 saura. Hikimar yin wannan shine dacewa da daren Lailatul Qadr. Idan mutum ya dace da daren yana yin ibada. Sannan kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar tahajjudi, ba kamar yadda wasu suke ta ƙoƙarin su ce sallar tahajjudi bid'a ce ba. Duk shekara akwai masu wannan kururuwar, ko kwana biyu ko uku ma na ji wani yana taba dambada ma a cikin rediyo, yana so da ya tabbatar da cewa bid'a ce. To amma shi da kanshi kuma ya kawo hadisai da suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ya ka hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a wasu mutane, tana nufin wasu sahabbai suka zo suke koyi da sallar shi, kamar yadda yake a cikin riwayar da Ramadan ne kuma a masallaci suka zo suka bi manzon Allah wannan sallah din. Dare na gaba suka ƙara yawa saboda labari ya je cewa jiya manzon Allah ya yi sallah da daddare. Manzon Allah ya ƙara jagoranta su suke wannan sallah din. A riwaya ko dai dare na uku ko dare na huɗu da suka taru sosai saboda labari ya shiga gari, sai manzon Allah bai fito ba. Da aka yi sallar asuba sai ya ce na ga abin da kuka yi, amma ba abin da ya hana ni in fito sai tsoron kada a wajabta muku wannan sallah din. Kun ga manzo Allah ya jam'in ɗaya, yayi biyu, a wata riwaya yayi uku. To duk aikin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama, to wannan aikin ya zama sunna. Me yasa manzon Allah bai dore yana yi ba? Yace gudun kada a wajabta mu. Wannan illa da ta sa manzon Allah bai dore yana yin jam'in a masallaci ba tare da sahabbai bayan wafatin manzon Allah, bayan barin duniya da manzon Allah ya, wannan illa ta kauce. Saboda yanzu babu wani wahayi da zai zo. Wahayi ya riga ya gama sauka, addini ya cika. Ba za a aiko sayyidina Abubakar ko Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali ko wani cikin sahabbai cewa ga wahayi, sallah da kuke yi kaza ta zama wajibi. Wannan ya kauce. Wannan ne yasa zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da ya zo ya ga mutane suna yin sallah auza'an daban-daban a masallaci, can mutum biyu, can mutum uku.
Sai ya ce to me zai hana ya haɗe su kan limami ɗaya? Sai ya haɗe su kan limami ɗaya, ya sanya musu Ubayy bin Ka'ab yana limantar su, mata kuma ya sanya musu Tamimud Dari yana musu limanci. Shine da ya zo ya gansu a sahu ɗaya a bayan limami ɗaya, ya ce ni'matul bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a din. To sai suke cewa ai ya kira ta da bid'a. To amma har shi mai wancan maganganu yana tabbatar cewa yana nufin bid'a a yaren Larabci, a lugha, ba addini ba. Domin Sayyidina Umar yana da ilimi, yana da fahimtar addini, ba zai kira aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba ya kira shi bid'a, kuma ya bid'a addini. Wannan kalmar bid'a ya amfani da ita a yaren Larabci. A yaren Larabci da abin da babu shi ko an daina shi ka dawo da shi, to sai ka kira shi bid'a. Kamar yadda yanzu manzon Allah ya yi ya bari, daga yi wannan sau uku din bai ƙara yi ba, sai zama kowa a gida yake yi. Zamanin sai jana Abubakar haka, sai kuma wanda za su fito masallaci can mutum ɗaya can mutum biyu. Zamanin sai jana Umar sai ce to a dawo a jam'i tunda manzo Allah ya taɓa yi. Kun ga wannan ya nuna cewa tana da asali, tana da asali. Duk wanda zai zo ya ce bid'a ce, to yanzu shi ake buƙatar ya ka dalilin da ta zama bid'a. Mu dai mun samu manzon Allah yayi, banda wannan hadisin na Nana Aisha, akwai wasu hadisai da suka nuna manzon Allah yana yi. Bal ma ko ba a Ramadan ba manzon Allah yakan yi sallar dare, dan Allah ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce daga dare, daga wani yanki na dare ke sallah da daddare. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Duk wannan Allah yana gaya mana bayan sa mu'minai suna yin sallah cikin dare. Da haka a Ramadan min babi aula, ko ba a Ramadan ba mutum ya tashi zai nafila cikin dare, ba dalilin da zaka ce bid'a ne tunda manzo Allah yana yi. Sai dai ya halatta mutum yayi a gida shi da iyalan shi, ya halatta, ba wajibi ba ne sai ya zo masallaci. Da haka in mutum ce ba zai zo masallaci ba, a gida zai yi, bai saba Allah da manzansa ba. Bal ma wasu malamai suna da fahimtar yin ta a gida yafi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama mabibicin sallah banda sallar farilla ita ce sallar da za ku yi a cikin gidajenku. Da haka wasu malamai suke cewa yin ta a gida yafi. To amma su ma ba sa kore cewa halaccin a yi ta a masallaci. Da haka masu maganar bid'a ce alal haƙiƙa sun kuskure fahimtar abin da yake daidai. Kuma yana da kyau mu kiyaye a wasu al'amura. Da farko su limamai su tsaya su yi karatun sallah karatu na fahimta. Akwai limaman da za ga suna yin sauri ta yadda kai da kake bayan su ma ba za ka ji me suke faɗa ba. Ana sauri don a sauke, kuma ba a so a daɗe a tsaye kada mamu su yi ƙorafi. Da haka ana so a karanta hizbi guda, da haka dole yi sauri. To sai ya zama ba za a samu kushu'i da tadabburi ba na karatun Alkur'ani. Wannan kuskure ne, ba shar'i ba ne sai an sauke. Liman yayi karatu daidai gwargwado yadda mutane da suke bayan shi za su tadabburin abin da yake karantawa. Yana da kyau limamai su kula da wannan. A sannan kuma dangane da abin da ka rubuta, sannan kuma dangane da abin da ya shafi fitowar mata, ya halatta mata su zo masallaci sallah, halal ne, shari'a ba ta hana ba. Kusan har a sallolin farilla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, ya ce idan baiwar ɗayan ku ko ƴar ɗayan ku ko matar ɗayan ku ta nemi ta zo masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ya hana ta. Sai dai wajen fitowar to sai an kiyaye dokokin shari'a. Kada mace ta fito ba cikin hijabi, kada mace ta fito gurin da yake akwai fitina, ko ita za a fitine ta ko za ta fitini wani. Kada mata su mai da gurin sallar tahajjudi guri na kasuwanci ko guri kuma na surutai da hayaniya ko ƴan mata da samari. To duk wannan kuma ba daidai ba ne. Duk matar da za ta fito ta irin waɗannan ayyuka to ta saba wa Allah, maimakon ta samu lada kuma za ta samu laifi ne a wajen Allah. Da haka mata za su fito da izinin mazajensu ko da izinin waliyansu, iyayensu ko yayyansu ko wanda suke jibintar lamarinsu. Kuma ya zan ba fitina. Idan akwai fitina, in ya zama a hanya akwai fitina, kamar yanzu a ce ba fata ake ba a ce a hanya akwai masu kwacen waya da sukan mutane, To kun ga Allah bai kallafa mutum ya yi wasa da rayuwar shi ba, in ba zai iya kare kanshi ba sai ya zauna. Ko kuma a hanyar idan sun fito ba masallacin za su zo ba, za su biya gurin samari ne, ko samari za su zo su same su a koma gefe ana hira, to wannan duk kuma ya saba Allah, sai a kiyaye. Amma wannan ba zai sa kuma mutum ya toshe ƙofar abin da Allah ya halatta ba. Ma'ana a ce kwata-kwata haramun ne, wannan kuma kuskure ne. Amma wannan ɓarna kuma ba daidai ba ce. Haka kuma wajibi ga shugabannin masallatai su kula matuƙa wajen sanya dokokin da za su dace da addini. Ya zama su ma sun rage ƙofar da duk wani abu wanda zai zama ba daidai ba wanda shari'a ta hana za su hana shi. Idan ya zama ba za su iya kula da matan ba, za su zo amma kuma za su yi ta hayaniya, za su yi ta surutai, za su yi ta abubuwan da bai dace ba, to suna iya cewa mu masallacin mu ba mata. Shikenan, ba wajibi ba ne sai sun buɗe ɓangaren mata din dan a toshe waccan kafa din. Amma dai asali a shari'a bata hana ba. Dan haka idan mace za ta kiyaye dokokin Allah, ta zo cikin nutsuwa, ta koma cikin nutsuwa, cikin hijabi, kuma ta yi sallah ba tare da ta cutar ba, to babu wani dalili na shari'a da ya hana. Sannan dangane da abin da ya shafi karatu, idan guri babba ne kamar wannan masallacin da muke zaune, alhamdulillah jama'a suna cika cikin masallaci, a cika haraban masallaci, a cika guraren da suke haɗe da masallaci, hall da wani da sama da makamancin wannan guraren, to dole ne akwai buƙatar sai an yi amfani da loudspeaker don ajiyar da mutane. To wannan babu laifi. Amma in masallacin ku na unguwa duka masallaci ne ƙarami, ko da kuke yin sallah din bai ba ku wuce iya cikin masallacin ba, to ba buƙatar sai kun sa speaker dan a kiyaye haƙƙin wani kuma wanda kila yana da uzuri ma a shari'a, ko mara lafiya ne yana kwance ba zai iya zuwa ba, kuma in an zo an sanya sifikar da ba buƙatar ta, shi kuma zai zama akwai takurwa a tare da shi. To kun ga a nan babu laifi idan ya zama masallaci ne ƙarami na unguwa, iya adadin mutanen da suke sallah suna jiyar da junansu, to kun ga ba buƙatar a sanya sifika, sai a bashi yadda liman zai jiyar da su. Amma inda buƙata, kamar yadda muka buga misali, za ga wani guraren yadda mutane suke zuwa, to dole ma sai an yi amfani da ita. To nan kuma babu dalilin da za a ce ba za a amfani da ita ba. Sai dai sanya karatu kafin a yi ta a fara sallah. Wani masallacin za ga ya rage minti 30 wani zai zo idan da karatu, to shi ma nan ba daidai ba ne, shiga haƙƙin jama'a ne. Ka bari in an fara sallah, wanda ya ji yana da son ya zo ya taso ya zo, wanda zai a gida ya a gida. Amma ka zo ka danna karatu kamar ko shari'a ko sallar farilla, shari'a ta ce a kiran sallah, an kira sallah shikenan. Duk abin da muke jin ladanai na yi ɗin nan bayan kiran sallar asuba, wani ya ta ailala, wani ya dinga cewa a tashi kada a makara, haramar sallah alwala, haramar sallah, wannan jahilci ne. Shari'a abin da take na sanar da lokacin kiran sallah, lokacin sallah shine kiran sallah. Da ladan yayin shi ya sauke nauyi, wanda ya ji ya tashi ya amsa fa ni'ima, wanda kuma yake amsawa wannan kuma laifin na karan kanshi. Amma a shiga wasu salati ko sahilala ai tai ai tai, wannan kuma shari'a bata ce a tada mutane da shi ba. To balantana kuma sallar nafila da wani zai zo za a tada sallah ƙarfe 1, zo tun 12:30 ya danna karatu a unguwa, ya buɗe sifiga, kai da zaka zo sallar ma yayi maka asarar minti 15 zuwa minti 20, ila kana so ka ƙara bacci ka tashi saura minti 10. To wannan ba daidai ba ne, yana cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye. Allah ya datar da mu kuma ya karɓa mana abubuwan da za mu gabatar, kuma ya kare mu daga fadawa turba ta shedan. Saboda yanayin lokaci kurin za mu shiga cikin tafsiri. A jiya mun tsaya kan aya ta 35, insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi kan aya 36. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من
Na'am, Allah madaukakin sarki ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannama, suna da wutar jahannama. La yuqda alaihim, ba za a gama da su ba, ba za a kashe su ba, fayamutu, balantana su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba kuma za a sassauta musu azabar wutar jahannama ba. Kazalika najzi kull kafur. Allah ya ce haka nan muke sakawa dukkan mai kafircewa Allah madaukakin sarki. Wa hum yastarihuna fiha, Allah ya ce su a cikin ta suna ihu, suna kururuwa, suna cewa rabbana akhrijna, ya Ubangiji fitar da mu, na'mal salihan, za mu aikata aiki nagari, ghayra allazi kunna na'mal, ba wanda muka kasance muna aikatawa ba. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Allah ya ce ashe ba mu raya ku ba gwargwadon abin da mai tunawa a cikin ku zai tuna. Waja'akumun nazir, kuma gargaɗi ya zo muku, ko kuma mai gargaɗi ya zo muku. Fazuqu, ku dandane azaba, fama lil zalimin min nasir, azzalimai ba su da mataimaki. A jiya ayoyin da muka karanta, bayan Allah ya kasa wannan al'umma gida uku, akwai zalimun li nafsihi, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khairati bi idhnillah. To sai ayar da take gaban wannan, sai Allah ya gaya mana waɗannan za su shiga aljannatai na zama. Ma'ana zalimun li nafsihi, musulmi da ya zama yana da sako, da wanda yake tsaka-tsaki, da ma wanda ya nisa a wajen aikin alkhairi, dukansu za su shiga aljanna, za a yi musu ado, kuma za su gode wa Allah da shiga wannan aljanna. To sai kuma Allah madaukakin sarki a waɗannan ayoyi da aka karanta yanzu sai yake mana bayanin kuma makomar waɗanda suke kafirai. Wannan kuma dama duk mai karanta alkur'ani ya san uslubi ne na alkur'ani. Idan yayi maganar rahma yakan yi magana azaba, idan yayi maganar mu'minai yakan yi maganar kafirai. Domin me? Al'amura suna bayyana ne da kishiyarsu. Idan an yi maganar imani to sai a gane me kafirci, an magana kafirci sai a gane me imani. Da haka da Allah ya magana aljanna sai kuma ya magana kafirai, ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, suka ba da baya, suka ki amsa saƙonnin da manzanni suka zo da shi, lahum naru jahannama, suna da wutar jahannama. Allah ya ce lahu, aka kawo lamul istihqaq, kai ka ce kamar abin da ayat take nunawa wutar jahannama dama an yi ta ne dan su, shine ma'anar lahu, suna da. Kamar yadda Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, sai Allah ya ce me? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Kaga lillazina taqaw nan ma aka lamu. Sai Allah madaukakin sarki a wani gurin kuma ya fito da abin a fili, ya ce uiddat lil kafirin, da Allah ya magana wuta, wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To nan ma shine ma'anar wannan lamun din, an tanadar da wutar ne dan kafirai. To suna da wutar jahannam. Sai Allah yake gaya mana halin su a cikin wannan wuta, yanayin da za su kasance a ciki. La yuqda alaihim, ba za a gama da su ba, ba za a yi musu hukunci da zai sa su mutu ba, fa ya mutu, balantana su mutu. Ma'ana za su zama a cikin wutar babu mutuwa. Amma kuma wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta musu azabar wutar ba. Ya zo a hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa amma ahlun nar allazina hum ahluha fala yamutuna fiha wala yahyun. Kun ga yan wuta waɗanda su ne yan wutar, ma'abutan wutar, ba musulmai da za su shiga su fita ba, ‘yan wutar wanda ma'abotan wutar ne kafirai. Manzo Allah ce fala yamutuna fiha, ba sa mutuwa a wuta, wala yahyun, kuma ba sa rayuwa. Dan haka idan suka yi kira a wata surar mun karanta za su yi kira cewa a zo a gama da su, wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuk, sai za ya malik, Ubangiji ya gama da mu, mu da za mu mutu zai fi mana. Qala innakum makisun, ce ku kuna nan a ciki za ku zauna, ma'ana kuna nan cikin wannan halin ba za su mutu ba, balantana su huta. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. A wani gurin Allah ce innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun, masu laifi mujrimai kafirai suna masu dawwama cikin wutar jahannama. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, ba za a daga musu kafa ba, ba za a yanke musu wannan wutar ba, za a zauna a cikin wannan wutan a cikin wannan yanayin. A wani gurin Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da wutar ta yi ƙasa Allah ce sai mu ƙara mata ruruwa. Fa zuqu falan nazidakum illa azaba, ku dandana, ba abinda za mu ƙara muku sai azaba. Da haka anan Allah yana gaya mana 'yan wuta ba za su mutu ba. Wannan rashin mutuwar kuma ba zai sa wutar ta yi sanyi ba, a'a, wutar za ta ci ne. Wala yukhaffafu anhum min azabiha. Sai Allah ce kazalika, irin wannan sakamako najzi kulla kafur, muke sakantawa duk wani mai kafircewa Allah, duk wani wanda zai butulci ya kafircewa ayoyin Allah ya kin imani, to wannan ne sakamakon shi. Allah ce wa hum yastarihuna fiha, suna yin ihu a cikin wutar. Yastarihuna, ihu ne hade da kururuwa da cewa wayo. Yunaduna fiha, suna kiraye kiraye, wa yaj'aruna ila Allah bi aswatihim, suna kururuwa, suna komawa zuwa ga Allah. Anan Allah ya ce suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, fitar da mu, na'mal salihan, ay na'mal amalan salihan, za mu yi aiki aiki nagari, ghairal ladhi kunna na'mal, ba wanda da muke yi ba. Kenan wannan yana tabbatar cewa su kansu sun tabbatar da cewa sun shiga wuta ne a dalilin munanan ayyukan da suke yi, ko sun san ayyukan da suke yi ba mai kyau bane. Da haka suke roƙon a mai da su duniya, akhrijna, fitar da mu, ma'ana a dawo da su duniya dan su yi aiki ba irin aikin da suke na farko ba. To amma Allah ya sani ko an dawo da su aikin da za su yi kenan. Walau ruddu la'adu limanuhu an. Allah ya ce inda an dawo da su ma za su koma kan abin da suke kai, wannan na saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Ubangiji ba zai amsa musu ba, zai ƙyale su a cikin wutar. Sai Allah ya faɗi dalili da yake gwada maka cewa ko da sun dawo duniyar ma ba za su yi aiki na ƙwarai ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, ashe ba mu raya ku ba a cikin duniyar, ma yatazakkaru fihi man tazakkar, rayuwar da wanda zai tuna ya kamata ya tuna a cikin ta. To nan ne malaman tafsiri suka tattauna wace irin rayuwa ake nufi, shekara nawa ce da idan mutum ya kai ake ganin ya cancanta a ce ya wa'azantu ya gane gaskiya. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala cikin tafsirin shi ya kawo maganganun a malamai. Akwai wanda suke ganin shekara 18, yace kaza qala Abu Ghalib ash-Shaybani, haka Abu Ghalib ash-Shaybani ya faɗa cewa shekara 18. Kenan duk wanda ya kai shekara 18 ya kai lokacin da ya kamata a ce ya faɗaka ya gane. Wa qala Abdullah ibn Mubarak an Ma'mar an rajulin an Wahb ibn Munabbih, Wahb ibn Munabbih shi kuma yace 20 sana, shekara 20 shine shekarun da suke ganin idan mutum ya kai to ya cancanta wa azanci ya gane gaskiya. An samu daga Masruq, shi kuma yana cewa shekara 40, saboda shine galibin shekarun da mutum yake cika, kuma annabawa ma Allah yana aiko su akan wannan shekaru ne. Da haka idan mutum ya kai shekara 40 to a nan ne an yanke mai uzuri ta fuskar shekaru. To amma an samu riwayar hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Bukhari da Musnad na Imamu Ahmad da sauran littafan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'azara Allahu ila mri'in akhara umrahu hatta ballaghahu 60 sana. Allah madaukakin sarki ya yanke uzuri ga mutumin da Allah ya jinkirta mai rayuwar shi har ya kai shekara 60. Wannan hadisi sai yanke maganganu. Da haka duk wanda ya kai shekara 60 to Allah ya yanke masa uzuri, ya kai shekarun da ya kamata a ce in yana da rabo da hankali ya gane kafirci ba abin yi bane, ko ya gane banna da abin da yake ba daidai ba ba abin yi bane. Kuma dama wannan al'umma, hadisi ya nuna cewa yawancin shekarun wannan al'umma tsakanin 60 zuwa 70 ne. To duk wanda ya kai shekara 60 to uzuri ya yanke masa. To irin waɗannan su ne a lahira Allah zai ce awalam nu'ammirkum, ashe ba muraya ku ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, tsawon shekarun da mai tuna ya kamata ya tuna. Ashe akwai takaici da ban haushi kaga mutum tsoho kuma yana fajirci, ko yana shedanci, ko kuma yana kafirci. Ya kai shekarun da ya kamata a ce yayi hankalin da zai gane. Ko da mutum yana yin abu yana ƙarami, to in ya kai wannan shekarun to ya wajaba a ce kuma ya san abin da ya dace. Da haka Allah zai ce to ba muraya ku Tsawon shekarun da mai tunawa zai tuna ba, sannan daɗin daɗawa waja'akumun naziru, mai gargaɗi ya zo muku. Bayan hankali da Allah ya baku, kuma Allah bai ƙyale ku da hankulanku ba, sai da ya aiko da mai gargaɗi. Waja'akumun nazir, wasu malamai sun fassara an-nazir a nan da furfura, cewa furfura mai gargaɗi ce, duk wanda ya ga ya fara furfura to alamar shekarun sun fara tafiya. To kuma kun ga furfura ga shekaru, amma ba ku ɗau wa'azi ba. Amma wasu malamai suka ce nazir a nan abin da ake nufi shine manzo, ma'ana manzon Allah mai gargaɗi ya zo muku. Da haka a lokacin ya kamata a ce kun gane, kun karɓa abin da yake daidai. Shi yasa a waccan aya lokacin da za su kirawo Malik su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun, sai ce laqad ji'nakum bil haqqi. Allah ya ce mun zo muku da gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawancin ku ba sa son gaskiya. Can a cikin suratul Mulk Allah ya ba mu labari kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk lokacin da aka jefa wasu jama'a cikin wutar jahannama, sai masu tsaron wutar su ce wai mai gargaɗi bai zo muku ba? Anan kaga mai gargaɗi ba furfura suke nufi ba, suna nufin manzo. Qalu bala qad ja'ana, qad ja'ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka karyata muka ce Allah bai saukar da komai ba, in antum illa fi dalalin kabir, face kullun ku kuna cikin bata mai girma. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sai da muna jiji na karɓa, ji na yadda, da muna hankali, muna da hankali, to da ban zama cikin yan wuta ba. Ta haka abin da ya je ba su wuta shine kin karɓar gaskiya da kuma kin ji na gaskiya. To a nan ma Allah Maɗaukakin sarki zai tuna musu da wannan, domin Allah Maɗaukakin sarki baya azabtar da bawa sai ya aiko masa da manzo, kamar yadda ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azabtarwa sai mun aiko da manzo. Da haka a nan ma za a ce musu awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wannan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai gargadinta, kuma ya zo ya karantar, kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki ya samar da malamai da suke biyowa suna jaddada abin da manzon Allah ya zo da shi. Sai a ce fa zuqu, ku ɗanɗane azaba, fama lil zalimina, azzalimai ba su da min nasir, ba su da wani mataimaki. Anan aka fito da sifar su ta zalunci, ba a ce ba ku da mataimaki, sai aka ce fama lil zalimina, ku sani azzalimai kafirai ba su da wani mataimaki da zai taimake su ranar tashin alkiyama. Don haka ku ɗanɗana azabar wuta sakamako na saɓawar ku ga annabawa, duk da daɗewar da kuka yi a raye, a yau kuma ba ku da wani wanda zai taimake ku cikin wannan azaba da cikin wannan lamari. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai Allah ce ne.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah ce inna Allah haƙiƙa Allah alimu ghaibis samawati wal ard, shine masanin abin da ke ɓoye a sammai da ƙasai. Innahu haƙiƙa Allah alimun, masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza. Ma'ana wannan ayar an biyo da ita ne dan a gwada maka waɗancan da Allah yi wa azaba, an musu azaba ne bisa cancanta, domin babu abin da Allah bai sani ba, har abin da ke cikin rai da mutum bai fitar da shi ba Allah ya sani. Yanzu yadda muke zaune a nan, ba yadda za ka iya gane meye a zuciyar wanda yake kusa da kai, sai in ya baka labari ko kuma hasashe, ko ka kalli wasu alamu ka ce da alama dai wane akwai abin da ke damunka, sai ka yi hasashe saboda alamu, amma haƙiƙanin abin da ke zuciya Allah kaɗai ya sani. To Allah ya san abin da bawa ya furta da abin da bawa ya aikata, don haka wancan hukunci da Allah ya yi musu hukunci ne da ya dace da su. Sannan kuma aiko manzanni da Allah ya yi da umarni da tauhidi, to Allah ya yi shi ne a bisa ilimi, domin babu wanda ya kai Allah sani. Allah ya san ghaibis samawat, abin da ya koyi a sammai. Duk da ilimin da aka samu yanzu na ci gaba na duniya, akwai abubuwa da yawa da ba a san su ba har yau. Kaga dai yadda aka yi matuƙa wajen ilimi da hasashe, haka nan akwai abubuwa a ƙasa da yawa da ba a san su ba, domin duk inda ɗan adam zai kai da ilimi ya dawo, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk Duk ilimin ɗan adam in zai je dawo ilimi ne kaɗan, bai kai komai ba dangane da ilimin Allah. Ba a sifata shi ma da ilimi, ilimi ne takaitacce, iyakantacce, amma haƙiƙanin abin da ke sammai da abin da ke kasai da abin da yake tudu da abin da yake kwari da abin da ke cikin ƙirji na ɗan adam, to duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Da haka Allah ce innahu alimun, Allah masani ne bi zati sudur, da abin da ke cikin kiraza. Dan haka idan mutum yayi niyya ba ta ƙwarai ba, yayi aiki ba na ƙwarai ba, ko yayi aiki na ƙwarai, to Allah ba zai ba shi lada ba in ya zama niyyarsa ba mai kyau bace. Ya tashi yayi sallah dan a gani, wannan ce niyyar shi, a ran shi ya ce ni ma dai da ni za a dinga yin sallar nan, ko ba komai dai za a dinga gani na a masallaci, ba za a ce ba na yi ba. To Allah ya san wannan niyyar. Idan yayi da niyya mai kyau, Allah ya sani. Da haka kowa Allah yana mai sakamako gwargwadon aikin shi da niyyar shi. Aikin shi da niyyar shi Allah madaukakin sarki ke kallo. Kurin dai akwai rangwame daga wajen Allah madaukakin sarki ga wanda zai niyya mara kyau amma bai aiki ba. Yayi niyya a ran shi ji cewa yanzu bari in yi kaza, abin da yayi niyya ɗin nan ya darsu a zuciyar shi mara kyau ne amma bai yi ba, to Allah ba zai kama shi akai ba. In kuma ya bari dan Allah, yayi niyyar yayi abu mara kyau sai tsoron Allah ya kama shi ya bari, to sai Allah ya bashi lada. Amma in ya bari haka kurin ne, to shikenan sai ya zama bai da zunubi, sai Allah ya ƙyale shi. Idan yayi niyyar kyakkyawa bai aikata ba, sai Allah ya bashi lada, saboda a ƙara zaburar da shi wajen yin niyyar mai kyau. Sannan in yayi niyya kuma ya aikata, to sai ya zama ya samu lada, ma'ana Allah kuma yana ninninka wannan lada din. To don haka Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zuciya na bayi, da duk abin da bayi suka kulle a cikin zuciyoyinsu Allah ya sani. Da haka sai Allah ya ce huwal ladzi
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ya ce huwal ladzi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah ne ya sanya ku kuka zama mamaya a bayan ƙasa. Faman kafara, duk wanda ya kafirce, fa alaihi kufruhu, kafircin shi yana kan shi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim, kafircin kafirai ba zai ƙara musu komai ba wajen ubangijinsu illa maqta, face ƙi, face samun fushin Ubangiji. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafirai kafircin su ba zai ƙara musu komai ba illa khasara, sai dai hasara. Ma'ana Allah ya gaya mana shine masani na abin da ke cikin kiraza, na abin da zuciyoyi suka kulle. Sai Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa, Allah ne ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Ay yakhlufu qaumun li akharina qablahum, ma'ana mutane suna maye gurbin wanda suka gabace su. Wannan Allah ne wannan tsari din. Yanzu mu nan da muka zo shekaru 100 baya ba mu ba ne, to kuma shekaru 100 gaba ba mu ba ne. Da haka al'ummu, in ka ɗauki al'ummu, wata al'umma tana zuwa bayan wata. Kamar yadda in ka karanta Alkur'ani za ga an yi al'ummu daban-daban, mutanen annabi No, mutanen annabawan da suka biyo bayan annabi No, a halakar Fir'auna da mutanensa an halakar da su, wasu sun zo, mutanen annabi Hud, annabi Shu'aib, annabi Saleh. To kuma haka kuma a cikin al'umman ma wasu na tafiya wasu na zuwa. Kamar yanzu yadda na ambata mana, shekaru 100 baya ba mu ba ne, sai dai ka samu ana magana kakanninmu da iyayenmu. To mu ma kuma nan gaba shekara 100 gaba za ga ba mu ba ne, sai a dinga magana ƴaƴa kuma da jikoki. To haka al'umma take tafiya, wata tana zuwa bayan wani, jilin lijilin qablahu, mutane na zuwa ɗaya bayan ɗaya. A wani gurin Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ard, Allah yake sanya ku madada a bayan ƙasa. To duk wannan tsari ne na Allah madaukakin sarki. Da haka Allah ce faman kafara, duk wanda ya kafirce ya ba da baya ya ƙi yin imani, fa alaihi kufruhu, to kafircin shi yana kan shi. Ma'ana azaba da wahala da abin da ya ɗauka na kafirci a kan shi yake, ba zai cutar da Allah ba. Da haka kan shi ya cuta. Allah ya ce wala yazidul kafirina kufruhum, Kafircin kafirai baya ƙara musu komai inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, illa maqta, face ki, face fushi. Ai duk lokacin da suka ci gaba akan kafircin su, sai Allah ya ƙi su. Da haka suna ci gaba suna ƙara samun fushin Allah, suna ci gaba suna ƙara yin hasarar kawunansu da iyalansu. Saɓanin shi mumini, shi kuma rayuwar tana ƙara tsawo, aikin shi yana ƙara kyau, darajar shi na ƙara ɗaukaka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da wanda rayuwarsa ta yi tsawo, duba liman tala umruhu wa hasuna amaluhu. Madalla da wanda rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi yayi kyau. Ba tsawon rayuwar kare ake so ba, da aiki mai kyau. Idan mutum ya shekara 100, a shekara 100 ɗin nan yana da kyawawan abubuwa. Za a ga ma'ana in za a ambace shi a mai kyau ake ambatan shi. Akwai zuwa sallah, akwai yin zumunci, akwai sadaka, ga azumi yayi. To madalla da irin wannan bawa ɗin. Amma tir da wanda rayuwar shi ta tsawo, aikin shi muni, sai ya zama Allah ya mai jinkiri, liyazdadu isman ma ala ismihim, liyazdadu isman, dan su ƙara zunubi tare da zunubin su. Da haka Allah ya ce kada waɗanda suke kafirta su zama sun yi zaton muna musu jinkiri ne alkhairi gare su, muna musu jinkiri ne don su ƙara laifi akan laifi. Da haka su kullum suna ƙara samun fushin Allah, shi kuma mumini yana ƙara tsawon rayuwa, yana ƙara samun alkhairi. Da haka wanda zai roƙi Allah, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki kyakkyawar rayuwa, ba tsawon rayuwa kaɗai ba, kyakkyawar rayuwa. Dan kamar yadda wancan hadisi ya nuna, madalla da wanda rayuwar shi ta tsawo, aikin shi ya kyau, dan kullun darajarsa za ta ƙara ɗaukaka. Wanda zai kuma daɗe kuma yayi ta kafirci, to wannan babu shakka yana ƙara kafirci ne akan kafirci, yana ƙara samun fushin Ubangiji. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Sai Allah ce wala yazidul kafirina kufruhum, kafirai kafircin su baya ƙara musu komai illa khasara, face hasara. Ba abin da kafircin su yake ƙara musu sai hasara. Dan kullun suna ƙara kafirci, suna ƙara hasara a wajen Ubangiji Allah madaukakin sarki. Babu abin da za su samu a gurin Allah sai taɓewa, sai wahala, sai kuma tarar da fushi na Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce:
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه؟ بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Na'am, Allah ya ce qul ka ce ara'aytum shuraka'akum allazina tad'una min dunillah, ku bani labari waɗannan ababen bautar da kuke bauta musu kuma bayan Allah. Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mun me suka halitta daga ƙasa. Am lahum shirkun fi samawat, ko ku suna da tarayya, sun yi tarayya da Allah cikin sammai. Am atainahum kitaban, ko mun ba su wani littafi ne, fahum ala bayyinatin min, da haka suna kan wata hujja daga littafin. Bal Allah ya ce ba haka abin yake ba. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura, azzalimai ba komai sashen su yake wa sashi alkawari ba face rudi. Wannan ayar hujja ce da Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa mushrikai. Kuma kai ma mai sauraro, in ka gama da irin waɗannan masu bauta wani Allah, gaya musu wannan hujja din. Ara'aytum shuraka'akum allazina tad'una min dunillah, me kuka gani, me za ku ce dangane da ababen da kuke hada su da Allah, kuke bauta musu kuma bayan Allah? Waɗannan ababen tarayya naku, in gumaka ne su ake nufi, in mutane ne suke bauta wa mutane, mutanen ake nufi, a'a idan abin da ake bauta aljanu ne su ake nufi, ko ma waye ake bauta masa. To Allah yake cewa a ba da labari waɗannan ababen bauta ɗin, aruni, ku nuna mun ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta a bayan ƙasa, su waɗannan da ake bauta haɗe da Allah.
Waɗannan mutane da manzo Allah ya sami sallallahu alaihi wasallam suna bauta gumaka. To waɗannan gumaka ku nuna mana halittar su a bayan ƙasa. Tunda kun tabbatar Allah ne yayi sama, Allah ne yayi ƙasa, Allah ne yake saukar da ruwa, Allah ne ya halicce ku. To waɗannan gumakan su kuma ina halittar su? Ku nuna mana me suka samar. Babu kun shakka babu abin da za su iya nunawa. To haka har yau kun san yanzu akwai masu da'awar allantaka, yan hakika, masu fitowa su ce komai Allah ne, su ma alloli ne. Suna da'awar komai Allah ne. Suna nan suna kara kaina a cikin kafafen sadarwa na zamani, na sada zumunci na zamani. Za a gansu a Facebook, za a gansu a TikTok, za ka gansu a wurare da dama. Sai ka ji mutum yana cewa komai Allah ne. To waɗannan ɗin ku tambaye su, kai ka ce kai Allah ne, me ka halitta? Nuna mana abin da ka halitta komin ƙanƙanta shi a bayan ƙasa. To in ku baka iya halittar wani abu a bayan ƙasa, to ya za ka yi daidaita kanka da Allah da yayi sama yayi ƙasa? In ka ce kai ne, ai kai ne Allah, kai ne kai, to ai kai ga ka ina ganin ka. Yanzu zan iya ɗaukan abu in buga maka, baka isa kare kanka ba. To ta za ka zama Allah? Kuma kai da can baka nan, ƙila na girme ka, ƙila ka girme da 'yan shekaru. To a tare shekarunka nawa, kafin wannan shekarun kana ina? To ya zai kuma a ce Allah babu shi wani lokaci? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ba zai yi a ce Allah madaukakin sarki ba. Sai ce to ai kila kai ne baka gane ba, ina nufin ni ɗin nan wani yanki ne, tajalliyat kamar da suke faɗa, tajalliyatur rabbi ne fil mazahir, ma'ana bayyanar Ubangiji ne cikin waɗannan abubuwa. Sai su dama abin da suke nufi bayyanar Allah ne cikin waɗannan abubuwa. Allah ya tajalli, ya bayyana a cikin waɗannan abubuwa din. Kaga wannan kafirci ne. Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a sura ta ɗan adam ko sura ta wani da yake na ƙasashe, ba zai yi ba. Allah ya ɗaukaka daga wannan. Don haka babu yadda za a yi bawa ya zama kuma Allah. To Allah ya ce ku nuna mun ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a bayan ƙasa? Babu. Sai Allah ya ce am lahum shirkun fis samawat, ko suna da tarayya da Allah ne cikin sammai? Mun ji a bayan ƙasa babu. To wannan saman sun yi tarayya da Allah ne? Mun karanta a cikin ayoyin da muka karanta a wannan masallaci, Allah ya gaya mana cewa ba su mallakar walau min qitmir, ko da irin wannan fatar, wannan dan harzar da ake jikin ƙwallon dabino, ko da ita ba su mallaka. To kaga ba su yi tarayya da Allah cikin halittar sammai ba. To am atainahum kitaban. To abu na uku, ko mun ba su littafi ne? Suna da wani littafi da Allah ya saukar, fahum ala bayyinatin min, su daga wannan littafin suka samu dalili, suka samu shaida ta yin abin da suke na kafirci. To duk waɗannan uku kuma babu, ba littafin, ba su da abin da suka halitta, ba su da tarayya da Allah cikin sammai da kasai. Da haka Allah ya ce bal, ba haka abin yake ba, ba su da ko ɗaya. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Ba abin da azzalimai kafirai suke wa junansu alƙawari face rudi. Da haka wannan abin da suke cewa in an bi su za a tsira, in an yi kaza za a tsira, ba komai ba ne, rudi ne na shedan. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yana musu alƙawari, yana musu buri, yana cewa za ku samu kaza, amma ba abin da shedan yake gaya musu face burace-burace da ƙarya, babu gaskiya a ciki. Wannan aya take gwada mana lalacewar dukkan wata ibada da za a yi wadda ba ga Allah ba. Duk abin da za a bauta kuma bayan Allah, wannan ibada ɓatacciya ce kowaye. Annabawa gaba ɗaya kaf da manzanni ba annabin da ya kira a bauta masa shi, sai dai su kira a bauta wa Allah. Ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Wannan ita ce da'awar annabawa. Da haka duk wanda za a bauta kuma bayan Allah ibada ce ɓatacciya, kuma wannan wanda ake bauta kuma bayan Allah gajiyayye ne, bai da aiki irin na Allah, bai da sifofi irin na Allah, bai da sunaye irin na Allah. Don haka bai cancanta a yi masa bauta da za a yi wa Allah ba. Allah kaɗai maɗaukakin sarki za a bautawa. Kuma duk littattafan da Allah ya saukar ba littafin da ya zo da shirka, ba littafin da ya zo da shirka ya ce ka bauta Allah haɗe da wani. Shi yasa ana aka kalubalance su inda wani littafi su kawo wanda yake nuna musu abin da suke daidai ne.
Domin kam littattafan da Allah ya saukar kira ne zuwa ga tauhidi. Ba wani littafin da ya zo yake kiran mutane zuwa ga shirka. Kuma duk littafin da ya ƙunshi kiran mutane zuwa ga shirka, to babu shakka wannan littafin bataccen littafi ne, littafi ne da za a watsar da shi. Abinda littafai suke kunsa shine kira zuwa ga bauta wa Allah shi kadai, shine kuma abin da Alkur'ani shi ma yake ta yi. Ayoyin da muke ta karanta wannan abubuwan suke jaddadawa. Sannan wannan kuma yana gwada mana cewa alƙawari na ni'ima, na kyakkyawan sakamako da wani zai wa wani akan bauta wani Allah, to ƙarya ne kurum. Ko da ya alƙawari za su samu kaza. Yanzu abin takeici, masu wannan aqida ta komai Allah ne, za ga wai jagororinsu ko jagoransu har tafsiri yake da Ramadan. Yana da awar komai Allah ne, amma kuma yana tafsiri da Ramadan. To ya yake fassara ayoyin tauhidi? Ya yake fassara dimbin ayoyin da suke nuna Allah daban da bawa, ba yadda za a kada Allah da bawa? Sannan kuma duk abin da zai gaba bai da cewa za su gamu da aljanna, su ne masoya annabi, su ne suke kan gaskiya, wannan ba komai ba ne, rudi ne, tunda dai suna kan ibada ɓatacciya ga wani Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ana Allah ya tabbatar cewa azzalimai masu bauta wani Allah ba komai sashin su yake wa sashi alƙawari ba face rudi. Sai Allah ya ce ne:
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ce inna Allah yumsiku samawati wal ard, Allah madaukakin sarki yana riƙe sammai da kasai, an tazula, ma'ana kada su gushi, kada su tafi. Wala in zalata, da za su gushi su kauce, in amsakahuma min ahdin min ba'di, babu wani wanda zai riƙe shi, zai riƙe su kuma bayan Allah madaukakin sarki. Innahu kana haliman, hakika Allah mai haƙuri ne, ghafuran, mai gafara ne. Ma'ana bayan Allah ya nuna mana cewa waɗancan mushrikai, waɗancan ababen bauta, babu abin da suka halitta a bayan ƙasa, ba su da tarayya da Allah cikin abin da yake sammai, ba su da wani littafi da ya goyi bayan ɓannar da suke yi. Sai Allah yake ambato mana irin ayyuka nashi wanda kuma ba wani wanda ya isa yi sai Allah. Shine inna Allah, haqiqa Allah, yumsiku samawat, yana riƙe da sama, wal arda, da ƙasa, an tazula, dan kada su ma'ana kauce, kada su yi girgidi su kauce daga inda suke. Ubangiji ne ya riƙe su, ya riƙe sama bata faɗo ba, ya tabbatar da ƙasa bata girgije ba. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Allah ya riƙe sama ba za ta faɗo ba. Kaga abu ne sananne, idan aka yi rufi to sai an same abin da zai riƙe shi. Rufin masallacin nan yana da katanga guda huɗu daga ɓangare huɗu, sannan ga filas da aka yi a cikin masallacin, su ne suka tallabi wannan rufi din ya zauna. Haka wanda yake sama da shi. To ita kuma sama ga ta nan muna kallanta, me ya tallabe ta? Allah ne ya riƙe ta. Allah ne ya riƙe ta kada ta faɗo akan mutane, tunda ita ma rufi ce a saman mu. To amma ba mu ganin amudi, ba mu ganin fila da aka yi ta riƙe ta ko wani abu. Allah ya riƙe ta. To shine ana Allah yake gaya mana Allah ne yake rikewa. Har Allah ya gaya mana wala in zalata, inda sama da ƙasan za su gushe su bar inda suke, to in amsakahuma min ahadin min ba'di, ma'ana ba wani wanda zai riƙe su su zauna kuma bayan Allah madaukakin sarki. Ai la yaqdiru ala dawamihima wa ibqa'ihima illa huwa, ba wanda isa ya riƙe su ya zaunar da su sai Allah madaukakin sarki. In ba Allah ba, babu wanda ya isa yi wannan. Allah madaukakin sarki shine kadai yayi wannan. Sai Allah ya ce innahu, haqiqa Allah, kana haliman, Allah mai haƙuri ne. Duk da wannan ni'ima da baiwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa bayi na ni'ima na halittar sama da ƙasa da riƙe su don kada su girgije, amma sai ka samu kuma bayan na kafircewa Allah, suna saɓawa Allah, suna yin abin da Allah baya so, suna dangana wa Allah ɗa. Wasu za su shiga cikin church su dinga kira wa Allah ɗa, wasu suna waje suna kira wa Allah kishiya, wasu ma suna cewa komai ma kishi, komai ma Allah ne. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki Ya riƙe sama da ƙasa dan kada su faɗo. Wannan yana fassara maka cewa Allah halim ne, Allah mai haƙuri ne. Saboda haƙurin ne ya zama na ake yin waɗannan abubuwa, kuma Allah ya ba da ruwa, ya ba da iska, waɗannan da suke ya ba su abinci. Don haka a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wanda yafi Allah haƙuri fiye da cuta, ga cuta ana cutar da shi, Allah yana jin cutarwar. Suna yi wa Allah da awadda, suna cewa Allah yana da ɗa, abin da Allah ya fi ƙi ka nasabta masa ɗa, ka ce yana da ɗa. In an faɗi wannan Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Sama kamar ta tsagi, ƙasa kamar ta kece, duwatsu kamar su girgije, saboda an kira wa Allah an da aulin rahmani walada, sun kira wa Allah ɗa. Amma duk da haka manzo Allah ya ce Allah yana ba su lafiya, yana kuma kyari, yana azurta su saboda haƙuri na Allah madaukakin sarki. To Allah haliman ne kuma ghafuran, mai yawan jin kai ne, mai yawan rahma ne, mai yawan gafara ne. Ko da mutum yayi shirka din, ko da mutum yayi da'awar allantaka cewa Allah yana da ɗa ko na makamancin wannan, in ya tuba ya ji tsoro ya koma wajen Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai yafe masa. Allah madaukakin sarki zai masa afuwa, zai karɓi tubansa matuƙar ya tuba ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don haka a nan Allah madaukakin sarki yana tabbatar mana da ikon shi da kuma ƙudurar shi, ikon shi wanda yake mai yalwa, ta shine ya riƙe sammai da kasai. Mu dinga tuna wannan ni'ima ko yaushe. Shi yasa in alkiyama ta zo, to duk waɗannan abubuwa kuma za su balbalce, dan Allah zai ƙyale su. Saman za ta kece, idan sama'un shaqqat, in sama ta kece, wa azinat li rabbiha wa huqqat, ta nemi izini ga ubangijinta, aka ba ta izinin ta kerkece, wannan taurari za su tarwatse, rana za ta tafi, duk waɗannan abubuwan za su faru saboda yanzu kuma Allah ya yi izini. Ƙasa ma kuma ta yi girgiza, komai ya canza, komai ya canza, saboda mai alkiyama ta yi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini. To mu dinga tuna wannan ni'ima, kuma ba mai yin wannan ni'imar sai Allah. Kuma da Allah zai bar wannan, ba wani wanda ya isa yi wannan abin sai Allah kaɗai. Wannan ya isa nuna maka cancantar Allah da bauta da kuma lalacewar bautar wani Allah, domin wani Allah ba ya yin wannan. Duk ababen da aka bauta kuma bayan Allah suna da ƙarshe. Yanzu ina gumakan da aka bautawa a zamanin annabi, suna ina? Ina gumakan da aka bautawa a zamanin da ya biyo bayan shi? Babu. Ko nan shekaru baya akwai abubuwa da ake bauta, akwai bishiyoyi ko aljanu ko mutane ma da ake bauta, duk suna ina? To duk abin da zai zo ya wuce, wannan an bai cancanta ya zama Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki shine alhayyul qayyum, rayayye, rayuwar da bata da farko bata da ƙarshe. Sannan alqayyum, wanda yake tsaye da zatin shi, baya buƙatar kowa. Sannan la ta'khudhuhu sinatun wala naw, baya gengedi baya bacci. Allah baya gengedi kuma baya bacci. Amma duk wani wanda ba Allah ba, abin halitta ne, to zaka same shi bai da wannan sifa irin ta Allah. Yanzu dan adam duk girman shi, duk darajar shi, duk yadda ya kai da matsayi, in ka samu yana bacci, in ka samu shi kuma Allah baya bacci. Inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam, kamar yadda manzo Allah yake faɗa. Allah baya bacci, kuma ma bacci bai dace ga Ubangiji ba. To masu cewa su alloli ne kuma suna bacci, in ka zo ka same shi ya kwanta yana ta min shari, to ta zai zama Allah? Kuma wannan baccin da yake shine ba alama yana lafiya, yana kalau. Inda zai kwana 3 bai yi bacci ba ko kwana 2, sai asibiti. Shi bacci a gurin ɗan adam sifa ce ta kamala, amma a dangane da Allah sifa ce ta naƙasu. Kai ɗan adam in baka bacci ka tawaye, sai asibiti. Shi kuma Allah madaukakin sarki sifatuwa da rashin baccin dan shine cikar qayyumiyya, cikar tsayuwar Allah madaukakin sarki, ma'ana babu lokacin da babu Allah madaukakin sarki. To duk wannan yana nuna maka cancantar Allah da bauta da kuma lalacewar bautar wani Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah ya ɗora mu akan gwada mai madaidaici, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake so, ya raba mu da abin da baya so. Allah ka yaye mana damuwar da muke ciki, Allah ka karɓa azumin mu da tsayuwar daren mu da sadakokin mu da muke yi.
Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Allah madaukakin sarki, ka raya mu a cikin wannan wata mai albarka, ka ba mu ikon yin tsayuwar dare a cikin wannan kwanaki da za mu shiga, kuma ka datar da mu zuwa ga abin da kake so. Duk wanda yake da damuwa Allah ya yi masa, wanda bai da lafiya Allah ya bashi lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara arziki da albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.